Bari in gaya maka.
Kishin iyali.
Malam, zancen yarinyar kai ba ka isa mutuncin mu, wallahi ba kai ba. Waye kai? Ku ayu ba zai za ka zo mai magana ga inda muka sa magana, saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga mana magana, to baka isa ba wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu. Yanzu kuma na ga bani da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta sai inda magana za ta ci gaba da karatu. Kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yarda ba. Ko ayu dan muka ce ko zaman ka muke yi.
Yanzu baba, dole sai ta ci gaba da karatu.
Na rantse da Allah, idan ba so kake ka zuba da balin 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 masifa ba, duk kanka daga cikin wannan magana. Sai ta ci gaba da magana. Mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, saman mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko. To sai ko ta yi ko ba haka ba ku rabu.
Wani ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan. Ko kai Allah.
Kenan baba. Da ka matsa za ta yi karatun? Kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina? Sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a barta ta ci gaba.
To ka dinga zage ni.
Ba zan zage ka, baba.
To ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Kan tafi zagi juna ku. Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali.
Alhaji Falalu. Kuma buri na dai kin san kin gaya min irin wanda kike so in kawo miki. Irin sa ne ko ba irin sa ba ne? Kin san ni ba na kwai na sai da zakara. Alhaji. Ni kai ma ɗaya in ma farko ko a yi ta ta ƙare ba mammiya zagi ma. Ita ce nan ko ba ita ba ce?
Ita ce wallahi.
Ka adafa kura ne da fatan akuya.
Gaskiya ne. Wallahi irin yadda nake so.
To shi ke.
Eh.
Lawisa. Hajiya Lawisa, ga Alhaji Falalu.
Ba abin da zan ce maka a rayuwa. Sai dai Ubangiji Allah ya biya maka da gidan aljanna.
Ni dai tunda Allah ya sa Alhaji Falalu, ni dai iya sani na da kai na san kai mutum ne mai magana ɗaya. Kuma kin ga wannan ba halan ke gani, in ya ce zai yi zai, in ya ce ba zai yi ba ba zai ba. Kuma in dai maganan aure ne shi ma fa sai inda ƙarfin sa ya ƙare.
Billahi lillahi.
Wannan a da sanin da ne masa in ya aure sai ya ba mace kyautar mota. Akwai auren da ya ma ƙarshen ta ma sai da aka zuba kayan auren a mota ya ce a riƙe, ita ma mota a lefe take. To fahimci juna Alhaji.
To shi ke.
Na kuma san za a fahimci.
Ba fi.
Ni ɗaya miskila ƙasar.
Eh, Allahu akbar.
Ka tuna min da Saudiya. A can fa muka fara haɗuwa da shi. Ya je ɗawafi, ni ma na je ɗawafi. To ku fahimci juna.
Kar ka ji komai.
Ba ku yi Alhaji.
Kar ka ji komai.
A tashi lafiya.
To masha Madalla.
Yawwa.
Gode, ka huta gajiya.
Ba komai.
Wato Hajiya Lawisa, gaskiya na ga abin da nake so. Don tun da ya nuna mun hoto, na ji gaskiya zuciyata ta gamsu. Birnin zuciyata ta karɓi wannan saƙon. Kuma na zo na ga zahiri ba hoda ba ne, zahiri ne, gaskiya ne. Amma fa ni da gaske nake.
To ai ni ma da gaske nake, Alhaji.
To ai ni ko yanzu kika ce a fito a ɗora, a shirye nake.
Wallahi tun da dai na ganka ka gani, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Sai da akwai wani hanzari ba gudu. Yana da kyau mu zo na mu fahimci.
Fahimtar juna kuma Alhaji, kamar yaya?
Eh, abin da nake nufi a nan, kin san shi sha'anin aure ba sha'ani ba ne na wasa. Kuma aure ana yi ne ko ka binne ta ko ta tafi. Yana da kyau ki fahimci me kike so, me ba kya so. Yana da kyau ki fahimci me nake so, me ba na so. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, haka ne. Insha Allahu ma tun da dai ka zo ka gani na ganka, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Masha Allah. To ni zan tafi, akwai wani saƙo da na zo miki da shi. Mu je mota zan baki.
A Hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi labari na ji kina ƙasa. Shine na zo gwada sa'a.
A haka? Kai dan Allah ka ƙare wa kanka kallo mana. Ka yi sa'an kakana fa, me kake nufi?
Ita rayuwa ana gina ta ne akan abin da ya kamata.
Dillalin zawarawa.
Ai duk inda babban mutum yake, shi ne yake ririta mace a matsayinta na matarsa.
Kai makaho ne ko ba ka gani?
Da idona.
In ka ƙare wa mutanen kan titi, matan da suke zirga-zirga a titi, ai ka san macen da ta dace da kai. Ni ban dace da kai ba, ka gane ko? Ina so ka fita daga idona na rufe, in ba haka ba wallahi sai in maka rashin mutunci.
Idan na fahimce ki, ko kun fi son mazan da za su zo masu abin hannu wanda za su wulaƙanta ku, su tafiyarsu, su ƙi kula ku. Yau ina Abuja, gobe ina Ingila, jibi ina London. Haka kuke so ko? Amma ai sai ka dubi mutumin da zai ringa baki kulawa kullum kuna tare. Shi ake so.
Kaga, dan ina bazawara ba shi yake nufin na rasa miji ba, ka gane ko? Ai macen da take ajin ka ka sani, tana ganin mace ajin ka ka sani, ka san ni ba ajin ka bace. Yau dubawa nake ina tantancewa, ina so in zaɓi wanda ya dace da ni. Saboda ka aje a rufo mun kura da fata akuya, ka gane ko?
Wallahi wanda ya san darajar dambu shi yake yaɗo mai ya zuba masa.
Allah ko?
Allah kuwa, kar ki je garin neman mai abin duniya ki faɗa cikin kogin da na sani.
Wallahi wallahi ko a titi ka nuna ka taɓa sani na, wallahi sai na maka rashin mutunci. Kana ji na ko? Ka dubi kanka tsofai tsofai da kai, kayi sa'an kakana, ka zo yarkace yarkace da kai, zaka zo ka ce wani kana so na. To wallahi ka fita daga ido na a rufe. Ka ji na gaya maka. Ba na son rashin mutunci. Jaji ka ba.
Wallahi ne dai ina son ki. A kin ga. A'a. Yanzu namiji kenan in ba shi da kuɗi kuma shekaru suka ɗan tura yana cikin la'ila haƙula'i kenan.
Dube.
Wallahi sai na sake dawowa, don kuwa ba zan bari wannan damar ta wuce ni.
Zawarawa ne. Dillalin zawara. Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Wayo shi.
Ba Allah lafiya kake tsugunna a nan gurin?
Ni ma na zo na gwada sa'a ta ne.
Eh, ka gwada sa'ar ka kamar ya aiko ka kai?
Ba aiko na aka yi ba. Kawai dai na san tun da kin gama idda na yi tunanin ba za ki zauna ba aure ba.
Wa inna ilaihi raji'un. Kai zan aura kamar ka kai?
Ai abin dace ne Hajiya. Kin san sai an gwada ake ganewa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma dan na gama ta gama lalacewa ta har ta kai ga haka. Shikenan kowanne in kai da Allah ce ka ba mutane.
Shi fa arziki kashi ne, ba wanda ya san inda yake tako.
Ni ba da ka gani da arzikin Allah ne ibani ba rawa ne ya ban ba. Kai kuma da kake a haka kai ba zagin Allah kai ya hana ka ba. Dan haka shi yake rufan kayan shi. Ko ce min daga gida. Ba haka ba wallahi zan sa mai gadi ya kunto maka karnuka. Wai da ka ta maka ka ka. Me dalili ne ya turo ku koko kai ka ba kanka shawara da kanka ka shigo nan?
Ba wanda ya bani shawara, kawai tunani ne na ga na san za ki buƙaci.
Tabbas zan buƙaci aure amma ba da irin ka. Don haka ni ba irin ka nake nema ba. Za ka fice ko ba za ka fice ba? Ni bai ka ba. Da Allah fice ka ba mutane.
Ba matsala Hajiya, Allah ya tsananta rabo.
Ai ko rabon nan babu shi. Kuturu ma da ya ga kira baturiya haka ya ce wai Allah ya tsananta rabon ko ya san ƙarya ake babu rabonsa. Mutane shi kenan su mai da ni in kare da doki kuma sai in nemo jiki in zo gona. Kai.
Ya san kuma har ya ƙara haɗawa.
Banda ma shirme irin na yaran zamani. Dattijan ba su ne suka fi sanin darajar matan ba. An zo kina wani cewa wai ke Kakanki ne, to in ma tattaɓa kunnen kakanki ne ni, ai dai aure aure ne ko?
Ta ce a ce ba ta nan.
Ba ta nan?
Eh, ita ta ce a ce ba ta nan.
Ita ce ta ce a ce ba ta nan? Na gode. Ai wallahi ko yau ina nan, duk ki gama abin da zaki. Ko bacci zaki ki kwanta ki tashi ina nan. Za sai na daɗa gwada sa'a. Su fa abin da ba siyansa ake ba, ke ma za ki zo gurin. Tab, wallahi yarinyar nan, ni dai ba zan daina gwada sa'a ta ba. Ko bacci zaki, wallahi ki gama baccin, ki fito ina nan. Ba sa ganewa. Sun fi so kawai su auri wanda zai tafi ya ƙyale su su ta sakarci a gari, su ta gararan ba a tsakar gida. Su ko irin musamman Niru kullum muna tare da su. Hanyar na yanzu da Allah zai sa ka same ta. Ai da kakata ta yanke saƙa wannan. Nani sunan wani ɗan ban. Ki gama tsaf. Ai,